أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa a cikin garin Madina, kuma bai gushe yana tunanin garin Makka ba, bai gushe yana fatan wato a ce ya zauna a garinsu ba, har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashe shi, ya ba shi haƙuri, ya kwaɗaitan mai da garin Madina. Amma da shi da wato da shi da sahabbansa wanda suke almuhajirun sun daɗe suna kewan garin Makka, sun daɗe suna wato fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maida su garinsu. Ana cikin haka wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki. Kuma kamar yadda muka sani, mafarkin annabawa gaskiya ne. Duk abin da annabi ya gani a mafarki to kamar wahayi ne, kamar an aiko mala'ika ne ya faɗa masa. Ba sa yin mafarki wanda yake ba gaskiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarkin gashi nan ya tafi Maka, ya shiga garin Maka, sun yi ɗawafi, sun yi umara, an yi rayuwa mai daɗi a cikin garin Maka, kuma har an fito ma daga cikin garin Makan an dawo gida. Manzon Allah ga al'ada idan ya ba da sallah yakan tambayi sahabbansa, ya ce akwai wanda ya yi mafarki? Idan akwai wanda ya yi mafarki sai ya ba shi labarin abin da ya gani, sai manzon Allah ya fassara masa mafarkinsa. Idan kuma babu wanda ya mafarki, sai manzon Allah ya ba su labarin shi kuma mafarkin da ya yi. Saboda haka abin da ya faru kenan, manzon Allah ya tambaya ya ce akwai wani mai mafarki a cikinku? Suka yi shiru, babu kenan. Sai manzon Allah ya ce ni kuma na yi mafarki, na yi mafarkin mun shiga garin Maka, mun je mun yi ɗawafi, mun yi ibada, mun yi umara. To shi kuma wannan mafarkin kamar yadda nake faɗa, kamar yadda kuma annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Saboda haka wata irin bushara ce ba ƙarama ba ga sahabbai, a ce yau mu ne muka shiga Makka, to ina su Abu Sufyan, ina su wane, kenan mun yi ƙarfi kenan, ko me ke faruwa, ko nasara muka samu. Saboda haka gaba ɗaya wannan labari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan shi ta kowace fuska abin murna ne kuma abin bushara ne. Saboda haka sai sahabbai suka yi ta jin daɗi, ana ta jin daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shirya tafiya zuwa garin Makka, saboda ya riga ya gani. Aka kama hanya aka tafi, sai da aka kusan shiga garin Makka, aka kusa shiga garin Makka da wani ɗan kilomita haka. Shikenan sai Khalid ibn Walid shi kuma ya fita da wasu kayan kasuwanci da wata runduna ta Ƙuraishawa. Sai ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan hanya zai shiga Makka. Sai ya fita, sai ya koma a guje, sai ya faɗa ma Ƙuraishawa ai ga abin da ke faruwa. To sai Ƙuraishawa suka turo, suka fito waje, suka turo mutane akan a tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a ba shi dama ya shiga garin Makka ba. Kuma ma kafin nan amma san me ya kawo shi, yaƙi ya zo yi ko ko me ya kawo shi. Shikenan manzon Allah sai ya nemi wuri ya zauna. Inda ya zauna ana ce ma wurin Hudaybiya. Har yanzu garin Hudaybiya yana nan kafin a shiga garin Makka. Gari ne sananne, sunan shi kenan Hudaybiya. Sai Allah yana zaune ya yada zango a wurin. Sai Qurayshawa suka fara turo mutanensu akan a zo a tattauna da annabi a ji me ya kawo shi. Saboda dai na farko ya kashe musu mutane a yaƙin Badar, ya raunana su, ya wulaƙanta su, Larabawa ma zaginsu suke yi. Suka shirya suka tafi yaƙin Uhudu, suka je Allah ya ba su sa'a, ga ƙaramar sa'a, suka kashe musulmai, suka dawo, ba su ƙarar da addinin musulunci ba, ba su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba kuma su kama garin Madina ba. Wanda waɗannan abubuwan su ne asalin abin da ake ce ma nasara a yaƙi. Ka kama gari ko kuma ka kashe shugaba ko kuma wannan manufar da kake da ita ka cin mata Su kuma a lokacin manufarsu shine a ƙarar da addinin musulunci, to addini bai ƙare ba. Waɗannan su ne abin da ake ce ma nasara. Amma kashe mutane, kashe adadi na mutane, ka yi yaƙi ka kashe mutane ka koma, to wannan nasara ce amma ba mai yawa ba ce, ba ta da fa'ida. Nasara shine ka cimma nasara wurin kama gari ko kama shugaba ko kuma manufarka ta yaƙin ka isa zuwa gare ta. To duk sun yi wannan, an zo babu nasara. Aka zo aka yi gazwatul Ahzab, suka fita su 10,000, aka je ba a yi yaƙi ba, ba a shiga garin Madina ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu tsoro ya kore su. Saboda haka duka dai labarin babu daɗi ta ɓangaren abin da ya shafi Qurayshawa. Sai kuma yanzu ka taso kai manzon Allah ka ce za ka zo maka, to me ka zo yi? To wannan shine abin da suka fito su sani, suka fito su nema. Suka turo wani mutumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin mutumin ya ce wannan mutum ne wanda ya fito daga cikin wasu mutane masu girmama raƙuma. Suna raƙumi yana da girma, yana da mutunci a idonsu. Saboda haka ku je tare da raƙuman ku ku tattauna da shi. Aka tarbe shi da raƙuma da me da me. Yana zuwa ya ga manzon Allah sai ya koma, sai ya ce ma Qurayshawa gaskiya wannan mutumin kirki ne kuma ba yaƙi ya zo ba. Suka ce ba mu yadda ba. Suka taso wani mutum da ake ce ma Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud ya zo shi ma aka tattauna da shi. Shi kuma da ya zo sai ya ga yanayin yanda wato ake girmama manzon Allah da yanda ya fahimci abubuwa da yawa da suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ya koma yake cewa kai, mutumin nan ba abin da ya kawo shi ba kenan. Shi kenan sai suka ƙara turo Suhail. Suhail shi kuma yana zuwa manzon Allah ya ce sahalallahu amrakum, wato an turo wani mutum ne mai hikima, mutum ne mai wanda ya iya magana, ya iya tsara huɗu ba, ya iya gamsar da mutane. Ya tashi cikin Qurayshawa ya ce musu ba ku da shakka akan ni waye, da san da nike muku, da imanin da kuke da shi da ni, ku tura ni wurin mutumin nan mu je mu tattauna a gama wannan magana. Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tattauna, aka ce to gaskiya ba zai yiwu a ba manzon Allah dama ya shiga cikin garin Makka ba, dole ne kawai ya koma. Kuma kafin ma ya koma akwai sulhu da za a yi, da za a yi ittifaki akan wasu sharuɗa a rattaba hannu a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to babu matsala, babu laifi. Urwa ibn Mas'ud shi kuma a lokacin da ya zo ya ga yadda ake ma manzon Allah ake ba shi kariya, ya zo yana taɓa gemun manzon Allah yana ƙoƙarin ya lallashe shi. Akwai wani sahabi a tsaye a bayan manzon Allah ya bige hannun shi, ya ce kana mushriki za ka rinka wasa da gemun annabi? Ya kalle shi ya gane waye, da yake ɗan Makka ne wanda ya bige shi. Ya yi mai maganganu baƙaƙe. Yana zaune sai ya ga manzon Allah ya tofar da miyau, kafin miyan ya sauka ƙasa sai ya ga sahabbai sun tashi suna rububi su tara miyan shi ko abin da ya yi kaki ya zubar. Da sun tare da hannunsu sai su shafa a jikinsu. Urwa ibn Mas'ud ya ce Allah mai iko. Ya ga idan manzon Allah ya ce ai kaza, rige-rige sahabbai suke yi akan ya za a yi ka zama kai ne wanda ka yi. Haka kuma ya ga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana alwala, babu wani ruwa ƙwaya ɗaya da ke ɗiga ƙasa, sahabbai ke tattara ruwan alwalan shi suna shafawa a jikinsu, wasu suna sha, suna neman albarka na jikin manzon Allah da ruwan da ya fito daga jikin shi da miyan da ya fito daga jikin shi, duk wani abu da yake jikin manzon Allah suna neman wato albarka da wannan. Urwa ibn Mas'ud ya koma yake ce ma Qurayshawa, ya ce na je Kisra na ga sarkinsu, na je Kaisar, na je Rum, na je Farisa, na je wuri kaza, na je Habasha. Ya ce tun da nake ganin mutum a duniya mai sarauta, ya ce ban taɓa ganin wanda ake girmamawa ba girmama wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ma Muhammad. Ya ce in ra'aitu ahadan yukrimu ahadan ma yukrimu ashabu Muhammadin Muhammada. Ya ce ban taɓa ganin wanda yake girmama wani ba kamar yadda Annabi ya ce na farko idan ya tofar da miyau a hannunsa yake, in yi alwala ba ruwan da ke zuba, idan ya ba da umarni rige-rige suke yi, in yi kaza, in yi kaza. A ƙarshe dai sai da Urwa ya shiga addinin musulunci. To amma ba wannan ba ne labarinmu. Labarinmu shine akwai sulhu da aka yi, da aka rattaba hannu, aka yi ittifaki a kan shi. Menene ya faru? Ƙuraishawa suka ce duk wanda na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira marubutansa. Daga cikin masu mai rubutu akwai Aliyu dan Abi Talib. Ya ce ka rubuta abin da muka yi muwafaka. Shikenan Aliyu ya ɗauko alƙalami. Annabi ya ce wannan ka rubuta, wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi ittifaki da shi da Ƙuraishawa. Kai tsaye Ƙuraishawa suka ce ai inda mun yadda kai annabi ne da ba mu faɗa da kai ba. Saboda ka rubuta wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi ya yi ittifaki da Ƙuraishawa. Annabi ya ce a goge Muhammadu Rasulullah. Aliyu ya ce wallahi ba zan iya goge Rasulullahi da hannuna ba. Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Ya ce a nuna min inda Rasulullahi din yake. Aka nuna mai, ya sa hannunsa ya goge. Ya ce yayi, aka ce yayi. To kaga an fara samun matsala tun daga wato take ko kuma matashiyar da za a rubuta su waɗannan sharuɗa a kai. Kenan sharaɗi na farko, duk wanda ya fito daga garin Makka ya kama hanya ya tafi garin Madina a matsayin zai musulunta, to dole ne a dawo da shi garin Makka. Manzon Allah ya ce na yadda, a rubuta. Sahabbai suka ce kai wannan wani irin? To sai suka ce to shikenan, mun ji, mun ji, a mu ji, to mu kuma ta ɓangaren mu me za a ce? Sai aka ce duk wanda ya fito daga garin Madina ya zo garin Makka a matsayin ya kafirta ko ya bar Madina ya dawo Makka, za a bar shi ya zauna a Makka, ba za a kore shi ba. Sahabbai suka ce a wannan wani irin zalunci ne haka, wani irin magana ce wannan? Umar hankalin shi ya tashi. Annabi ya ce a rubuta. Hankalin Umar ya tashi kamar zuciyar shi za ta fashe. Aka rubuta wannan. Aka ce daga ciki duk wanda suke ƙawance da mu, mu Ƙuraishawa, to suna cikin aminci, kada a taɓa su, kada kowa ya musu abin da zai ɓata musu rai. Annabi ya ce a rubuta. Kai kuma wanda suke ƙawance da kai, to kai ma suna cikin aminci, kada a yi musu komi. Duk wanda ya taɓa wanda muke tare da shi, ko mu Ƙuraishawa muka taɓa wanda yake tare da kai, to ya warware wannan alkawari, kaman ka kira faɗa ne ko yaƙi tsakaninka da mu. Ma'ana abokina, abokin Ƙuraishawa da abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma duk wanda wani ɓangare da ya taɓa ɗaya, to kaman ya ce a yaƙi ne, kaman ya warware wannan alkawari da aka yi. Manzon Allah ya ce a rubuta, da sauran sharuɗa wanda aka rubuta a cikin wannan takarda. Amma galibi sharuɗa ne na zalunci, na san rai. Sai hankalin Umar ya tashi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai shin kai ba annabin Allah ba ne? Annabi ya ce ƙwarai kuwa ni annabin Allah ne. Ya ce idan da yanzu za mu zabga yaƙi, mu buga yaƙi, mu je a kashe mu, shin wanda aka kashe a cikinmu ba 'yan aljanna ba ne? Annabi ya ce ƙwarai da gaske 'yan aljanna ne. Ya ce shin idan muka yi yaƙi aka kashe su ba 'yan wuta ba ne su? Annabi ya ce 'yan wuta ne. Umar ya ce to akan me yasa za mu rinka ba da wulaƙanci akan addinin mu? Annabi ya ce ni annabi ne, ka yi haƙuri, na san me nake. Ya je Umar ya samu Abubakar ya maimaita. Abubakar ya ce ka yi haƙuri, annabin Allah ne fa, tun da ya ce a yi, a yi kawai. To wannan shine abin da ya faru. Bayan an gama wannan sai aka ce to yanzu kuma ba maganar shiga Maka. Daga cikin sharuɗan cewa ba za ku yi aikin umara ba da kuka fito yanzu, sai dai ku koma daga baya kwa dawo bayan shekara ɗaya, amma yanzu ba za ku shiga Maka ba. Annabi ya ce mun yadda. Sahabbai hankalinsu ya tashi, wasu daga ciki ma da aka ce su yanka dabbobin da suka zo da shi suka fara shawara meye irin wannan, hankalinsu ya tashi. Sai da Ummu Salama ta ba annabi shawara ta ce zo ka yanka dabbanka kuma ka yi aski, idan ka yi dole za su yi, saboda biyayya kuma da ƙoƙarin koyi da annabi da suke da shi. Shikenan annabi ya fito ya yi aski ya yanka abin nan, shikenan sahabbai duk suka jikinsu ya mutu su ma suka yi.
Daga baya aka kama hanya za a tafi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da sura gaba ɗaya: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Lalle mun buɗe maka wani buɗi babba. Bara ibn Azib ya ce ku ne yanzu kuke ganin wai fatuhu Makka shine fatahi. Ya ce asalin fatahi mu a wurinmu sahabban Annabi shine sulhul Hudaybiya. Daga nan ne aka samu faɗaɗan addinin Musulunci, daga nan ne hikimomi da yawa suka bayyana. Annabi ya je ya kori Yahudawa, ya je ya buɗe wasu garuruwa, tunda an yi alkawarin zaman lafiya kawai sai ya ta tura wasiƙu, ya ta tura wato rundunoni ana buɗe garuruwa, sai Musulunci ya ƙara girma, ya ƙara faɗi. To wannan shine dalili na saukan wannan sura na inna fatahna laka fathan mubina, mun buɗe maka buɗi mai yawa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Za mu taƙaita a nan saboda ƙarancin lokaci. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin wasu labaran da kuma wasu ƙissoshin da suka shafi Alƙur'ani da ayoyinsa. A kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.